Kaf tumatumai babu wanda ya kai Faransa gogewa a harkar buga wannan kofi, saboda muna buga ball ne with maturity. Saboda haka ba sai an sa wata wani ɗayan biyu ba ma, Spain kamar sun tafi ne.
Yadda Kamal Bala, mai goyon bayan Faransa, ke bayyana ƙwarin gwiwarsa kenan a wasan kusa da na ƙarshe, wato semi-final, da Faransar za ta fafata da ƙasar Sifaniya.
In ka duba duka analysis na wasannin, za a gane cewa mu muke da kaso 60 na cin wannan wasa. Olise zai ci bal ɗinsa guda biyu mai kyau haka, rago guda ukun dama na shugaba ne Kylian Mbappe. Wannan wasa za a tashi 5-0 ne, za mu samu mu gama da su a cikin ƙanƙanin lokaci.
Ƙasar Faransa dai ta lashe gasar cin kofin duniya a shekarar 2018, yayin da ta kai matakin ƙarshe a gasar ta shekarar 2022, inda Argentina ta doke ta bayan fafatawa mai zafi. Ahmad Sallau ya yi watsi da duk wani ikirari da magoya bayan Faransa ke yi na cewa ta fi ƙarfin Sifaniya a wannan gasa da ake fafatawa.
Yau mu magoya bayan ƙasar Sifaniya, sannan magoya bayan Lamine Yamal, muna da yaƙinin cewa yaron nan yau zai taka rawar gani, kuma insha Allah muna sa rai kuma muna da confidence yau ƙasar Sifaniya za ta cire mana ƙasar Faransa. Dan mu kofin nan ma yanzu haka mun riga mun bawa Spain. To yau dai bacci sai dai ɓarawo.
Daga cikin abubuwan da ke ɗaukar hankali game da wannan wasa, akwai kasancewar taurarin 'yan wasa a duka ƙasashen, musamman Lamine Yamal da kuma Kylian Mbappe, waɗanda suka shiga cikin jerin 'yan wasan da ka iya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan duniya na Ballon d'Or, baya ga 'yan wasan da suka taɓa lashe kyautar a duka ɓangarorin. Jabir Hassan, mai sharhi kan harkokin wasanni, ya yi nazari kan ƙarfin ƙungiyoyin 'yan wasan guda biyu, alƙalaman wasanninsu da kuma damar da kowacce ke da ita ta kaiwa wasan ƙarshe.
Wasa ne da za ka iya cewa zakaran gwajin dafi. Duk inda ka kalla za ga cewar kowace ƙasa tana da tarin 'yan wasa. Da haka wasa ne da zai bugu, wasa ne da kowace ƙungiya ko tawaga tana da tsarin yadda take so ta buga. Ƙasar Spaniya za ka iya ganin cewar ta fi ƙasar Faransa ƙarfi a tsakiyar fili, amma ƙasar Faransa ta fi ƙasar Spaniya ƙarfi a gaba. To kaga lissafin yana da wahala, kowa akwai inda yake da ƙarfi, kowa kuma akwai inda yake da naƙasinsa. Amma wasa ne da zai zama kai da kai wanda 50-50, amma ɗan kuskure kaɗan da rashin mai da hankali ga ɗaya daga cikin ƙasar, ina da tabbacin zai ba wa ƙasa ɗaya nasara. Da haka sakamakon ba zai zama mai girma ba wajen nasara, ba ta zama 1-0 ba, ci 2-1 irin haka. Amma wasa ne da za ka ga bajewar basira, kuma alamu yadda nake ganin ƙarfin ƙasar Faransa a gaba ya fi kamar suna da dama, amma ƙasar Spaniya ma wasa ne da su da sai an tashi.
Miliyoyin masoya ƙwallon ƙafa daga sassa daban-daban na duniya na ci gaba da bayyana hasashensu kan tawagar da za ta yi nasara a wannan fafatawa, tare da hasashen wadda za ta iya lashe gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.